بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan majalisi mai albarka na ci gaba da darussa na nasihohi a wannan birni na Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire. A yau da muke 16 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ni'imominsa a kanmu. Wa'annan ni'imomi na Allah ba za mu iya ƙidaye su ba, balle mu cike lissafinsu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuma dukkan ni'imomin nan daga Ubangijinmu kaɗai suke. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Mun yi karatu a karon farko akan ni'imar Allah a kanmu ta musulunci. Sannan muka yi karatu akan ni'imar Allah a gare mu ta imani. Sannan muka yi karatu akan ni'imar Allah a gare mu ta ba mu dama domin hidimta wa addini. Yau kuma da yardar Allah za mu yi magana ne akan ni'imar Allah ta tauhidi. Ni'imar Allah ta tauhidi ita ce ni'ima da bata gaza dukkan ni'imomin da muka faɗa ba akan musulunci da imani. Domin musuluncinka, wannan ni'ima baka amfana da ita sai idan kana da tauhidi. Ni'imar ka ta imani, abin da ke tabbatar da imani na gaskiya ne shine ya zama ka amsa samun ni'imar tauhidi. Kai musulmi ne kuma kai mai imani ne, to kana da tauhidi ne yasa. Amma inda ba don tauhidi ba ma, kai ba musulmi ba ne. Kuma inda ba don tauhidi ba ma, baka da imani. Idan ka ga mutum an ci gaba da kiransa musulmi bayan ya musulunta, to tauhidi ne ya sa. Idan ka ga mutum ya shigo musulunci sai ya fita, to tauhidi ne ya fitar da shi. Abin da ya sa dukkan karatun ahlus sunna a ko'ina suke, in dai ahlus sunna ne na gaskiya, Babban abin da ke raba tsakanin karatunsu da karatun 'yan bid'a shine yawan maimaita magana akan tauhidi. Babu abin da ya raba wa'azin Ahlus sunna da wa'azin 'yan bid'a sai yawan magana akan tauhidi da sunna. Amma magana akan sallah, magana akan falaloli, magana akan farillai, magana akan wajibai da muharramat, wannan kowa ma yana yi. Amma a damu cewa sai an tabbatar da tauhidi, wannan sai Ahlus sunna kadai. A damu cewa sai an tsai da sunna kadai, wannan sai Ahlus sunna kadai. Wannan ni'imar Allah ce ta musamman da Allah ya haramta ta ga kowa sai Ahlus sunna. Mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Wanda duk ba Ahlus sunna ba, in an ce a yi magana akan tauhidi, ransa yana ɓaci. Wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Su suna kwaikwayon mushrikai na da ne. In dai an ce Allah wahdahu, tauhidi, to duk wanda bai da imani zai ji ransa yana ɓaci kuma yana jin kyamar wa'azin. Duk wanda yake jin kyamar wa'azi akan tauhidi, to wannan yana cikin layin allazina la yu'minuna bil akhirah, domin a lahira ba abin da ke amfani sai tauhidi. Wanda ku baya son tauhidi, to wannan ba zai so a yi ta magana akan tauhidi ba, domin ba a haɗa tauhidi da wani abu. In dai tauhidi tauhidi, kuma kana ajiye tauhidi, to ka rusa ƙashin bayan kowa da za a iya kawo shi ya zama kishiya wa Allah ko kishiya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka ji ana sa wa mutum sunaye a cikin Ahlus sunna, in ka ga an kafa wa mutum ƙahon zuƙa a cikin Ahlus sunna, wallahi ya matsa akan tauhidi. Ba saboda ya taɓa kowa ko ya taɓa komai ba. Duk abin da za ka yi wa'azi a kai, ba za ka yi baƙin jini a wurin ɗan bid'a ba, matuƙar ba za ka rinƙa taɓa musu tauhidi ba. Amma in dai za ka ce tauhidi, to na rantse da wanda raina yake hannunsa sai kun yi faɗa da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi faɗa da mutanensa har suka yaƙe shi, har suka nemi su kashe shi saboda ya ce a yi sallah ba, ko saboda ya ce su kawo kuɗin su a bada zakka ba, ko saboda ya ce mata su yi aure a daina karuwanci, ko saboda ya ce su daina shan giya, ko saboda ya ce su daina abubuwa na jahiliya. A'a, duk abin da ya jawo rigima tsakaninsa da su kawai shine me yasa zai ce a ja'alal alihata ilahan wahida, a ce tauhidi kadai. To wannan shine ba za su yarda da shi ba. To shi kuma sako na addinin musulunci ka shokar ɗinsa akan wannan tauhidin. Shi yasa duk annabawan da Allah ya aiko, abin da yake ci da su shine ku je ku karantar da tauhidi. In wani abu zai biyo baya, to reshe ne na tauhidi, amma ba shine asalin ginshiƙin saƙon ku ba. Allah madaukakin sarki ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu al-mala'ikata bi ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana. Duk abin da Allah yake aikowa, ya sauko mala'iku su taso daga sama bin ruhi su ɗauko wahayin Allah su zo da shi, shine babban saƙon mala'iku da suke kawa daga wurin Allah, shine an anziru annahu la ilaha illa ana. Ku kai wa annabawa daga cikin wanda na ga dama na zaɓa, babban saƙon shine ku yi wa'azi cewa ba wanda ya cancanta a bauta wa sai Allah. Wannan shine wa'azin tauhidi. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Dukkan manzanni da Allah ya tayar, ya tayar da su a cikin kowace al'umma, babban saƙon shine ku bauta wa Allah shi kadai kuma ku nisanci abin da ba ake bauta wanda ba Allah ba. Wannan shine taghut, wannan kuma shine saƙon tauhidi.
Wa kadhalika ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Saƙon Allah kenan ta harshen annabawa dukkansu, ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa a cikin bauta. Kuma abin da ya jawo rigima tsakanin annabawa da mutanensu kenan. Haka kuma idan ka ɗauki Alƙur'ani, Allah ya ce abin da ya sa ya saukar da Alƙur'ani, duk da cewa saƙonninsa suna da yawa, hikimominsa suna da yawa, abubuwan da ke ƙunshi a cikin Alƙur'ani ya ƙunshi komi, ma farratna fil kitabi min shay. Amma dukkan abin da yake cikin Alƙur'ani ba abin da ya kai muhimmanci kamar tauhidi. Haka Allah madaukakin sarki ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, alla ta'budu illa Allah, innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Saƙon Allah na kitabun, wannan littafi wanda uhkimat ayatuhu, Qur'ani kenan, shine Allah madaukakin sarki yake ayi gargaɗi cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Kuma wannan shine saƙon Allah: hadha balaghul linnas waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. In dai masu hankali za su karɓi wa'azi, to babban wa'azin da za su ji a isar musu shine cewa ba wanda ya cancanta a bauta wa sai Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tunda ya karɓi wannan saƙon, shi ma idan zai tura mutane su yi wa'azi, abin da yake ce musu su je su koya wa mutane, saƙonsa na farko shi ne ka je ka koya musu tauhidi. Ya ce idan suka yi biyayya akan tauhidi, suka fahimci tauhidi, suka yi aiki akan tauhidi, to sai ka koya musu na gaba. Amma farko tauhidi. Hadisi ne cikin Bukhari da Muslim na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, ya ce da shi: innaka ta'ti qauman ahla kitab, zan aike ka ne ka je ga mutane ma'abota littafi. Su ma a cikin littafi akwai shari'o'i, akwai hukunce-hukunce, amma falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ni farkon sakona wanda zaka karantar da su, ka kira su zuwa gare shi, shine tauhidi, cewa su bauta wa Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa a cikin bauta. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka maka biyayya akan wannan, fa a'lihum, sai ka koya musu sallah, sai ka koya musu zakka, sai ka koya musu kaza da kaza. Amma farkon saƙon shine wannan. Idan ba su yarda da wannan ba, ko ka koya musu sallar ba ta da amfani. Shi yasa Allah madaukakin sarki kafin ya kawo sallah, kafin ya kawo wane ne, sai ya ce farkon umarnin shine bauta wa Allah da ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina, kafin wa yuqimu salata, kafin wa yu'tu zakata, kafin a samu dinul qayyima. Amma in ba wannan ba, to addinin ba miƙaƙƙe ba ne, kuma ba za a karɓa ba. Wannan ne yasa kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga farko har zuwa ranar da ya bar duniya, duk da awarsa akan maganar tauhidi. Shi yasa har ranar da zai bar duniya, yana daga cikin wasiyoyinsa shine kar a bar duk wani sauran datti na shirka bayan ya bar duniya. Daga cikin wasiyoyinsa na ƙarshe akwai la yabqayanna fi ardil arabi dinan, kar a samu addini biyu a cikin ƙasashen Larabawa. Sannan daga ciki akwai la tattakhidhu qabri min ba'di wasanan yu'bad, kar ku yarda ku mai da kabari na ya zama wurin da za a bautawa, kar ku mai da kabari na ya zama gunki. Ai in aka bauta wa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama ma'anarsa kun mai da shi gunki. Gunki ba sai abin da aka gina ko aka sassaka kake ganin sa kamar mutum mutumi ba. Duk abin da aka bauta wa kuma bayan Allah, an mai da shi gunki. Da.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattakhidhu qabri wasanan yu'bad, ai ma'anansa ya san ko da za a bauta wa kabarin, ai ba ɗagawa za a yi a gina mutum mutumi ba. Don haka duk abin da aka bauta wa kuma bayan Allah ya zama gunki ko waye. Don haka kar ku mai da kabari na ya zama haka. Duk ƙoƙarin tabbatar da tauhidi ne. Farkon kiran a yi tauhidi, ƙarshen kira ma a yi tauhidi. Shi yasa duk ayoyin Allah na hukunce hukunce, tun daga wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya har zuwa na ƙarshen shi kuma wala taj'al ma Allah ilahan akhara. Kar ka bauta wa kowa sai Allah, kuma kar ka yi shirka da Allah. Don haka mu gode wa Allah akan wannan ni'ima da muka zama mu ne muke kan tauhidi kuma muke kiran mutane zuwa ga tauhidi. Mu kuma roƙi Allah ya dawwamar da mu akan wannan aƙida ta tauhidi har zuwa ƙarshen rayuwarmu, domin babu abin da zai ƙwace maka ni'imomin da muka faɗa nan sai rashin tauhidi. Idan ka ji an ce mutum ya kafurta, ya fita a da'irar musulunci, tauhidi ya rusa. Idan ka ji mutum ya zauna a cikin addini har ya ci moriyar addini, to tauhidi ne ginshiƙin abin da ya sa ya samu. Shi yasa idan ka shiga musulunci, musulunci na namu da muke gani kamar ɗaki ne, amma kamar gida ne mai ɗaki ɗaya. Kusan akwai gida amma ɗaki ɗaya ne a ciki. Kana shiga ɗakin ka shiga gidan, kana fita a ɗakin kuma ka fita gidan. Kamar yanzu ɗakin Ka'aba, ai Allah bai ce ɗaki ba, Allah ya kira shi gida ne. Falyabudu rabba hadhal bait. Ai albaitu shine gida, duk da cewa ɗaki ɗaya ne amma gida ne. Masallatai an kira su gida, duk da cewa ka san an yi masallaci ai ɗaki ɗaya ake yi, ba ɗakuna ba ne. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. To saboda musulunci shi ma gida ne, kana shiga cikin gidan sai ka shiga cikin ɗakin tauhidi. Kana fitowa daga cikin ɗakin to ka fita a gidan. Kana fita daga ciki kuma ƙofa ɗaya ce kamar ƙofar ɗakin Ka'aba. Kawai kana fitowa daga wannan ƙofan to ka san fa baka cikin ɗakin Ka'aba. Kuma ba za ka ce ba na ɗakin ba amma ina gidan. Ai ka fita a ɗakin kuma ka fita a gidan. Don haka da'irar gidan musulunci shine tauhidi. Idan ka rasa tauhidi to ka fita a musulunci gaba ɗaya. Shi yasa zaka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Waɗanda suka ce Almasihu ɗan Allah ne, ai Allah ne Almasihu, to sun kafurta. Ai kalma kawai, ƙalu kalma suka faɗa. Saboda haka da kalma wadda ta rusa tauhidi sai ta fitar da kai ba daga tauhidin ba, daga musulunci gaba ɗaya. Ba a samun musulmi kuma a ce ba da tauhidi.
Allahu akbar.
A kawai ka fita ne, ka fita.
Babu. Babu.
Shi yasa Allah madaukakin sarki yake wa qalu kalimatal kufri wa kafaru. Sun faɗi kalma ɗaya sai suka kafurta. Kalmar munafunci tana fitar da kai daga musulunci saboda ta rushe tauhidi ne. Haka kuma kalmar kafurci, irin kafurcin wasaniya da kafurci irin na Kiristoci da kafurci irin na Yahudawa, dukkansu sun kafurce ne saboda sun rasa tauhidi, ba su kaɗaita Allah ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda ya kafirta ta hanyar ridda, shi ma cire tauhidi ne aka rasa, shikenan sai fita a musulunci. Saboda haka jama'a, mu riƙe tauhidi irin yadda muka riƙe musulunci, domin musulunci shine tauhidin. Muna godiya ga Allah da wannan ni'ima, saboda mu abin da dama muka zo yi a duniya kenan. Duk wanda baya tauhidi bai yi abin da ya kawo shi duniya ba. Ko da mutum ya ce shi musulmi ne, amma idan ya rusa tauhidi to har yanzu bai yi abin da ya kawo shi duniya ba. Don ba an ce ka zo ka yi musulunci ba ne kawai, an ce ka zo ka yi musulunci ne irin na tauhidi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yace wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Ba don komi na halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta mun. Abdullahi ibn Abbas ya ce ma'ana li yuwahhiduni, domin su kadaita ni, domin tauhidin shine ma'anar ibada. Domin idan aka yi bauta babu tauhidi, to ai kafirai ma suna bauta. Shi yasa duk inda Allah ya ce ibada, sai ya fassara maka ka gane ma'anarsa, ibadar tauhidi ne ake nufi. An fahimta? Shi yasa zaka ji qalu na'budu asnaman amma za kuntum ta'budun. Duk wanda ya bauta wani ba Allah ba, shi ma sunansa ibada yayi. Amma kai ibadarka ta zama ibada irin wanda Allah ya umarni ne saboda ta tauhidi, shine kawai bambancin. Amma su ma bauta suka yi. Walladina takazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kafirai mushrikai su ma suna bauta wa Allah, amma sun hada da shirka, shi yasa Allah madaukakin sarki kira su kafirai. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa Ubangijinku. Don ka gane ma'anar bautar ita ce tauhidi, sai ce allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati min kull fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi ku rusa tauhidi, saboda in kun rusa ba ku yi ubudu rabbakum ba, ba ku bauta wa Allah ba. Duk inda bauta take zaka ga Allah madaukakin sarki da yace fala taj'alu lillahi andadan, ai bai ce fala tatruku ibadatahu ba, tunda ibada yace kar ku sanya wa Allah kishiyoyi. Sanya wa Allah kishiyoyi shine shirka, shirkan kuma ita ce take rusa tauhidi. Ashe tauhidin shine ibadar da ya umarni a baya. Don haka riko da tauhidi shine riko da addinin musulunci. Sannan duk wanda Allah ya ni'imta shi da ni'imar tauhidi, to wannan Allah ya ni'imta shi da samun yin addinin da za a karɓa. Saboda akwai mutumin da yana cikin musulunci kuma yana yin ibada, amma fa idan babu tauhidi to ba ma za a karɓi aikin ba, kuma duk aikin da yake yi aikin banza ne. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Haƙiƙa an yi maka wahayi, an yi kuma ga waɗanda suka gabace ka, cewa da za ka yi shirka, haƙiƙa wallahi da aikinka sai ya ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi da sai ka kasance cikin masu asara. Wannan ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fara faɗa ba, duk annabawa tun da ya ce wa ilal ladina min qablika, sai Allah ya gaya musu wannan, su ma fa kar su yadda su yi shirka. Shi yasa Allah ya jero sunayen annabawa a cikin suratul An'am. Wa tilka hujjatuna atainaha. Wace ce hujjatuna din? Ita ce tun cikin maganarsa, wala akhafu ma ashraktum bihi, wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a, wasi'a rabbi kulla shay'in ilman, afala tatadhakkaru, wa kayfa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana, fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Da mutane masu shirka da mutane masu tauhidi, su wane ne suka fi cancantar samun aminci a wurin Allah in kun sani? Wannan shine hujjar Annabi Ibrahim da ya ja da su akan ku raba mun mutum biyu, wane ne ya fi cancantar ya samu tsira a wurin Allah? Sai Allah ya bada amsa ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai Allah ya ce ba Annabi Ibrahim kai ba, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa. Waɗannan dukkan su Allah madaukakin sarki ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da a ce duk annabawan nan da kaji an faɗa, da a ce sun yi shirka, da dukkan abin da suka aikata da ya ɓaci.
To idan annabawa aikinsu shirka zai iya ɓatawa, yaya kai kuma aikinka? Yaya aikin mutanen da ba su kai darajar annabawa ba? Saboda haka dukkan abin da aka yi umarni a cikin addinin Musulunci, idan ka aikata shi, to yana amfanar ka ne fa idan ka aikata shi akan tauhidi. Amma kana sa shirka a ciki, to wannan aikin naka ya zama aikin baban giwa. Saboda haka ya ɗan uwa, mu tabbatar da tauhidi kuma mu yi nesa nesa da shirka. Duk abin da aka ce shirka ne, ka yi nesa da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi shirka za su je lahira, amma aikinsu nan wa qadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an mansura. Aikin da duk suka yi, Allah zai watsar da shi, ya tarwatsar da shi, ya zama kura wanda za a watsar saboda shirka. Don haka shirka tana ɓata aiki, tauhidi kuma shi yake tabbatar da aiki ya zama karɓaɓɓe. Yana daga cikin ni'imar Allah da Allah ya yi mana akan tauhidi shi idan Allah ya maka ni'imar tauhidi, za ka tsaya a hanya ɗaya, ba za a barka ka riƙa raba ƙafa ba. Amma duk wanda baya da tauhidi, to yana shan wahala a wajen bauta wa Allah, saboda zai riƙa raba ƙafa, ba zai tsaya akan Allah shi kaɗai ba. Allah madaukakin sarki ya buga misali, ya ce daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashaqisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ce Allah ya buga misali akan mutumin da yake da iyayen gida, bawa ne amma yana da iyayen gida guda biyu, ko kuma yana da iyayen gida suna da yawa, kuma su ɗin kullum a cikin faɗa suke, ba sa shiri da juna. Misali a ce mutum uku sai su haɗa kuɗi, a ce miliyan 30, sai su sayi bawa. Wanda ya kawo miliyan 10, wanda ya kawo miliyan 10, wanda ya kawo miliyan 10. Akwai wanda ya fi wani haƙƙi ne? To amma dukansu ba sa faɗa da juna. Kowane ɗaya in ya ɗauka ba zai iya sayan bawan ba, amma yana buƙata, sai suka haɗu sai suka saya. Wannan bawa ai ka san ya shiga uku. Don haka shi ba bawan wani ba ne, kuma shi bawan wani ne. Shi bawan kowa ne, amma shi ba bawan kowa ba ne a cikin su. Don haka wannan ya ce zo kai mun aiki, wannan ya ce ka bar shi ni ma ka zo ka mun aiki, wanda zai kama? To wannan rikicewar da irin bawa zaka kwatanta zai yi, to haka ne zaka kwatanta duk mutumin da bai da tauhidi. Shi ya rasa ya tsaya akan hanya ɗaya, shi bai riƙe Allah shi kaɗai ba, kuma bai riƙe waɗancan su kaɗai ba, ya raba ƙafa. Shi yasa idan ya tashi addu'a, yadda zaka gane bambancin, kai yanzu ɗan tauhidi in ka tashi addu'a sai ka ce ya Allah, sai ka tsaya, ba za ka ba sa sunan kowa ba. Kuma in ka gama sai ka sake cikawa da sunan Allah, da sunan Allah ka fara, da sunan Allah za ka gama. Amma Kirista idan ya zo sai ya gama sai ce a cikin sunan Yesu Almasihu. Mushriki kuma idan ya tashi, idan ana cikin abun daɗi, to sai ya faɗi sunan wani, sai ya ce wani ne ya kama masa. Amma in ya shiga cikin tsananin wahala kuma sai ya kira Allah shi kaɗai. Kuma wallahi ka samu duk wani mushriki wanda ba ɗan ahlus sunna ba, ba ɗan tauhidi tsantsa ba, sai ya ce maka wannan maganar ba daidai ba ne, cewa ba za a iya kiran sunan kowa ba. Ba wanda ya yarda da wannan magana a duniya sai ahlus sunna. A ce in za a kira Allah, a kira Allah shi kadai. Wannan maganar duk wani ɗan bid'a yana ji na kuma ya san ƙarya ne shi a wurinsa, wannan maganar ba daidai ba ne, cewa a kira Allah shi kadai. Duk ran da ka fita daga wannan cewa ka yarda da wannan, to ka fita daga bid'a, ka koma ahlus sunna. Abin da ya raba mu da kai kenan kadai, cewa ka ce in za a kira Allah za a iya kiran wani ma, ko a nemi fadar wani. Mu kuma mun ce ba a neman kowa sai Allah kadai, saboda Allah ya ce fad'ullaha mukhlisina lahu dina walau karihal kafirun. Allah shi kadai zaka kira. Amman yujibul mutarra idza da'ahu, waye yake amsa kiran mai tsanani idan ya kira shi? Can Allah ce a ilahum ma Allah, akwai wani ne banda Allah? Wani a wurinsa? Eh, akwai wani, ko da bai faɗa da bakinsa ba, in ya zo addu'ar yana sa wani. Wancan din shine ilahuka.
Allah.
Duk wanda zai zo addu'a sai ya haɗa da sunan wani ba Allah ba, to ya bauta ma wani.
Allah.
Wannan fa shine tsantsan tauhidin.
Ka yarda da cewa Allah kaɗai za a kira. To wannan sai Ahlus sunna, shine baya shan wata wahala, baya wani buƙatar, saboda kana zuwa in an ce wani, to sai an yi rigima akan waye wani. Kana cewa za a iya karawa da wani, to kai wanda ka yarda da shi cewa albarkacinsa zai sa Allah ya karɓa, wani kuma zai ce bai dama wancan ya fi shi. Haka za su yi ta rigima. Wannan shine mutashakisuna kenan. Wa rajulan salaman li rajul, da wanda shi kuma ubangidansa guda ɗaya ne. To kai ma Ahlus sunna Ubangijinka ɗaya ne, wa ilahukum ilahun wahid. Sannan yana daga cikin ni'imar Allah ga Ahlus sunna shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba su yadda su idan suka samu shiga cikin wata damuwa suna komawa ga Allah ne, kuma sun san Allah ne ya jarrabe su. Shi yasa alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kadai dama daga gare shi muke, kuma gare shi za mu koma. Amma wanda ba Ahlus sunna ba, kuma wanda tauhidinsa yake rawa, ko wanda bai da tauhidin gaba ɗaya, idan damuwa ta dame shi ba zai je wajen boka ne. Idan damuwa ta dame shi zai je wajen 'yan tsubbu. Idan damuwa ta dame shi zai muna na zato ga Allah, zai ce to ai na roƙi Allah ya bani, me yasa ban samu ba? Don haka bari ya nemi wata hanya. Amma shi Ahlus sunna kuma musulmi mai tauhidi, shi in ya fara da Allah to har ya koma ga Allah akai yake. Shine inna lillahi a yanzu wa inna ilaihi raji'un, har ya koma zuwa ga Allah, shi akan hanyar Allah kada yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Ka sani cewa da a ce dukkan al'umma da mutane da aljannu da na farko da na ƙarshe za su taru akan su saman maka wani amfani, ba za su taɓa iya saman maka wani amfani ba sai dai abin da Allah dama ya rubuta naka ne. In ka ga wani ya baka, dama Allah ne ya rubuta naka ne sai ya bayar ta hannunsa, amma shi ɗin bai isa ya ɗauko ya baka ba sai idan Allah ne ya baka. Sannan inda duk duniya za su taru akan su cutar da kai akan wani abu, ba wanda ya sai cutar da kai da wani abu sai abin da Allah ya rubuta a kanka. Domin dukkan abin da zai same ka mai kyau ko mai muni, Allah ya riga ya gama rubutawa. Mutane kawai suna zartar da abin da Allah ya rubuta ne. To Ahlus sunna ne kawai ya yarda da wannan. Amma wanda bai yarda da wannan ba, shi idan damuwa ta dame shi ba zai tsaya akan Allah kawai ba, saboda yana gani akwai wata hanyar da zai iya nema. Kai Ahlus sunna ka taɓa ka tsaya ka roƙi Allah da baka samu ba, kuma sai ka ce bari a gwada waccan hanyar, a gwada waccan? Kawai Allah din, Allah din. Wannan ka gode wa Allah idan kana da wannan ni'imar akan ka ta tauhidi. Sannan yana daga cikin ni'imar tauhidi a gare mu shine da Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan tauhidin shine kaɗai hanyar shiga aljanna. Kuma shine hanyar samun tsira da ba za ka shiga wuta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya mutu yana da tauhidi baya shirka, to wuta ba za ta kona shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Mu'adh dan Jabal, kamar da yake cikin sahihai, ya ce da shi: atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san menene haƙƙin Allah da ya dora wa bayi? Ka san menene haƙƙin bayi da Allah ya dora wa kansa? Yace Allah da manzonsa ne suka sani. Yace to abin da Allah ya dora wa bayi shine su bauta masa da tauhidi, kar su haɗa shi da kowa a cikin bauta. Wannan shine babban haƙƙin Allah akan mu, an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Yace haƙƙin da Allah ya ɗora wa kansa kuma dangane da bayi shine Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Duk wanda ya mutu baya shirka da Allah, to Allah ba zai masa azaba. Wannan shine alkawarin Allah ga 'yan tauhidi. Wannan hadisi kuma ba wani mutum musulmi Da yake kan musulunci na gaske da yake kokwanto akan ingancinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah la yu'adhibu man la yushriku bihi shay'a. Duk wanda baya shirka Allah ba zai masa azaba ba. Mafhumin sa shine duk wanda yake shirka kuma Allah zai masa azaba. Shi yasa Annabi Musa da Annabi Haruna suka ce inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Azabar Allah tana kan wanda ya karyata ne ya juya baya. Duk wanda ya juya baya daga tauhidi, to wannan kan azaba ta tabbata a gare shi. Wanda kuma ba haka ba, mafhuminsa shine azaba ba ta tabbata a kansa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, wa man mata wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna, duk wanda ya mutu yana shirka kuma zai shiga wuta. Sannan yana daga cikin ni'imar Allah shine ko da dalili ya sa tauhidinka bai gama cika ba saboda baka yi aiki da ya haɗu da tauhidin ba, saboda duk wanda yake da tauhidi mai kyau to fa zai yi ibada. Amma idan aka samu tasgaro a ibada, an ce ka yi ba ka yi ba, an kuma hana ka sai ka yi, to tauhidin ya samu amma an rage wani abu a cikinsa. To shi tauhidi baya kaɗan. To wannan ɗan gwargwadon tauhidin, ko da kaman ƙwayan zarra ne, ko Allah ya ƙona ka akan a cikin ibada baka gama cika ba, in dai an samu tauhidi to sai ka fita a cikin wuta. Alkawari ne na Allah ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda yake tauhidi ba zai dawwama a wuta ba, ko menene laifin da yake aikatawa a duniya. Idan na ce ko menene, ina nufi ko menene. Ka fara tun daga kan kisan kai har ka je mafi kololuwan laifi a can ƙarƙashin ƙasa. Duk wanda mutum ya aikata wani daga ciki, ta yiwu ya iya shiga wuta, amma tabbas sai ya fita a cikin wutar inda akwai tauhidi. Ba abin da yake da lamunin wani ya shiga cikin wuta kuma Allah ya cire shi sai tauhidi kadai. In ba ka ba, duk wanda ya shiga wuta ba wurin fita bane. In ga mutum ya fita, to tauhidi ne kawai ya fito da shi. Saboda Allah bai yi wuta akan a shiga a fita ba, amma kuma bai yi tauhidi kuma ya zama abin da zaka shiga wuta kuma ka dawwama ba. Don haka dole sai kun rabu da wutar in dai zaka shiga. Don haka kar ma ka bari ka shiga. Amma in ma dalili ya sa ka shiga, daga cikin ni'imar Allah ta tauhidi shine tauhidin zai fito da kai. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, yace yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah. Duk wanda yace la ilaha illallah sai ya fita a cikin wuta ko ya shiga. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadithu shafa'a, yake cewa sai mutane sun shiga cikin wuta, ana babbaka su, ana ƙona su, sai ‘yan aljanna su kuma, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, sai ‘yan aljanna sai su ce wa Ubangiji, akwai waɗansu bayinka waɗanda da muke bautar Allah tare da su, ba mu gansu a cikin aljanna ba, ka sa su a wuta. Haka ya Allah, ka ba mu ceton su mu ciro su. Sai Allah ce ku je ku ciro su. Sai sun je, sai Allah ya nuna musu surorinsu su gansu, saboda wuta ba za ta taɓa cinye gaba ɗaya mutum ya babbake duka ba, matuƙar ya taɓa bauta wa Allah da wani abu. Inda yake yin alola ba zai ƙone ba, inda yake yin sujada ba zai ƙone ba. Akwai wanda kuma iya wutar ta tsaya masa a kafarsa ne, laifinsa ya shiga ya tsaya a kafarsa. Akwai wanda ya kai masa zuwa kunkumi, amma dai za su zo su gane su ta cire su, su ta cire su, su ta cire su, har sai an zo Allah ya ce ku je ku duba in akwai wanda imaninsa ya kai gwargwadon wato iya shatin kwabo ne kaɗai na dinari, ku ciro shi. Sai su ciro su. Haka har sai ya zo mutum na ƙarshe, shine wanda gwargwadon abin da yake na imaninsa da tauhidinsa kawai gwargwadon ƙwayan zarra ne, sai sun ciro shi. Kai, daga ciki akwai mutumin da ya mutu da tauhidi, amma duk duniya ba wanda ya sani sai Allah. Shine ya ji ana wa'azi akan musulunci, amma shi bai musulunta a gaban ku ba. Sai daidai lokacin da zai mutu, sai Allah ya nufe shi, sai faɗi kalmar tauhidi.
La ilaha illallah.
Da kuma mutumin da yana so ya faɗa sai bai samu ya faɗa ba, sai ƙudurta a zuciyarsa ya yarda da Allah, Kuma ya yi imani da shi, sai kasa faɗa. In dai har a ciki akwai wannan tauhidin, ya yarda yanzu kan ya kafirce wa dukkan abin da yake na kafirci. To irin waɗannan mutanen ba wanda ya san suna da tauhidi sai Allah. To sai mutane sai su watsa, sai su bar su, saboda za su ce duk sauran arna ne. To a wurin ne fa tauhidi zai aiki. Sai Allah maɗaukakin sarki a lokacin ne ya ce: shafa'atil mala'ika wa shafa'atil anbiya wa shafa'as salihun wa baqiyat shafa'atu arhamir rahimin. Allah zai ce annabawa sun gama cetonsu, mala'iku sun gama cetonsu, sauran bayin Allah nagartattu sun gama cetonsu, saura na wani kai. Sai a ce, to wa kuma zaka ceta? Ai a cikin wuta Allah ya san akwai waɗanda suke da tauhidi, amma duk duniya ba wanda ya sani sai Allah. To sai a samu wani ya ƙone a cikin wuta, ta ƙone shi gaba ɗaya har ya zama gawayi. Wannan tauhidin nasa, sai Allah ya ce mishi, kai, fita a wuta. Sai kama hanya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana gudundule, yana dungure, wutar ta buge shi ta nan ta ja shi, yana ta tafiya. Da yake dai Allah ya yarda masa zai fita, zai wahala, amma ƙarshe sai ga ya fita. Sai ya waiwaya, sai ce, alhamdulillahi alladhi najjani minki, na gode wa Allah, Allah ya tsere da ni daga ke. Ya riga ya samu ya fita. Wannan tauhidi ne kadai wallahi ya fitar da shi. Wannan mutum bai taɓa aikin alkhairi ba. Shi ne wanda Allah maɗaukakin sarki zai ce masa, ka taɓa wani aikin alheri? Ce shi bai taɓa yin aikin alheri ko ɗaya ba. Irin waɗannan mutanen akwai waɗanda fa in Allah ya ga dama, mutum ya aikata dukkan ta'annatinsa na duniya, amma wallahi in Allah ya so, saboda darajar tauhidi, sai Allah ya ce duk abin da ya yi ya yafe masa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Dhar cikin Sahihu Muslim, a cikin Kitabul Iman. Abu Dharr al-Ghifari ya ce, na fito wata rana sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare. Ya ce kawai sai na haɗu da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ai Jibrilu ne ya zo mun ɗazu, sai yake gaya mun wani albishir ga al'ummata. Ya ce duk wanda ya mutu da la ilaha illallah a cikin al'ummarka sai ya shiga aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, wa in zana wa in saraka, ko da wannan mutum ya yi zina kuma ya yi sata? Sai mala'ika Jibril ya ce, wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ko ya yi sata. Sai Abu Zar ya ce, ya Rasulallah, kace fa wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ko ya yi sata? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in zana wa in saraka. Abu Zar ya maimaita sau uku yana ce, ya Rasulallah, kace fa wai Jibrilu ya ce maka wa in zana wa in saraka? Ya ce eh, wa in zana wa in saraka ala ragami anfi Abi Zar. Ya ce ko kai Abu Zar ka so, ko kai Abu Zar ka ki, sai ya shiga aljanna, ko ya yi zina ko ya yi sata. Wannan hadisin ne wani ɗan Kala Kato ya ji na kawo, sai ya ɗauka ya sa abin dariya, wai na ce ko ya yi zina ko ya yi sata sai ya shiga aljanna. Yanzu ma ina maimaita maka, annabi na ya faɗa kuma na yarda, sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam, ka yarda?
Na yarda.
Allahu akbar. Wallahi da tauhidi sai ya shiga aljanna. Kai dai in an zo shiga aljanna kashi biyu ne. Akwai wanda zai shiga kai tsaye, akwai wanda sai an babbake shi a wuta saboda mazinaci ne, akwai wanda sai an babbake shi a wuta saboda ɓarawo ne, amma dai a ƙarshe sai ya shiga aljanna. Jama'a, ana fahimta?
Sosai.
To hadisi na ƙarshe da zai faranta maka rai shine akwai wanda shi ba ma za a ƙona shi a wutan ba, kuma ya yi, saboda wannan yana cikin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In dai baka yi shirka ba, to in Allah ya ga dama akwai list ɗin waɗansu da sun tafka ta'asa amma sun shiga cikin liman yasha, sai Allah ya ce ya yafe ta'asa. Abin da yasa ba za ka yi sakaci da irin wannan hadisin ba shine baka sani ba ko akwai sunanka a ciki. To tunda baka sani ba, kawai ka bauta wa Allah, kar ka yi sabo. Amma wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, akwai wanda zai je gaban Allah tun daga takardarsa, daga farkonta har zuwa ƙarshenta, ba komi a cikinta sai aikin sharri da sabon Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya ce idan aka zo sai a karanta daga farko zuwa ƙarshe, laifi ne. Ya karanta daga farko zuwa ƙarshe, laifi ne. Sai ya gama karantawa duka, sai Allah ya ce masa, "Wannan aikinka ne?" Sai ya ce, "Eh, aikina ne." "Kayi?" Ya ce, "Na yi." Azalamatka katabatiyal hafaza, mala'iku na masu rubutu sun zalunce ka? Ya ce, "Wallahi ba zalunce ni ba, duk na yi. Yawma idin ya tazakkaru insan, na tuna duk na yi su." Sai Allah ce, "To hal indaka indana min hasana, kana da wani abu mai kyau da zaka kawo?" Ya ce, "Wallahi babu, ni ban sani ba." Sai Allah ce, "Kalla, ba haka ba ne, indaka indana la hasana, kana da wani abu mai kyau." Sai Allah ya sa a ɗauko ID card ɗinsa na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi kawai alherinsa ƙwaya ɗaya ne, shi ne baya shirka. Amma duk wani laifi a duniya da ya samu damar yi sai da ya yi. To wannan mutum ne idan aka zo sai a ɗora waɗannan laifuffukan nasa sai su yi nauyi, sai a kawo wannan kati ƙwaya ɗayan la ilaha illallah na tauhidi sai a ɗora. Ana ɗorawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa shati sijillat, sai dukkan waɗannan takardu su tarwatse, wa thaqulatil bitaqa, sai wannan katin nasa sai yayi nauyi, sai Allah ya ce da shi, "Je ka, na yafe maka." Kuma wallahi zai shiga cikin wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Me ya kai shi aljanna? Tauhidi. Ya yi sallah? Bai yi sallah ba, saboda an ce kana da wani abun alheri, wallahi inda akwai sallah da ya kawo. Ya yi zakka? Bai yi ba. Ya je hajji? Bai je ba. Ya sada zumunci? Bai yi ba. Ya bi iyaye? Bai yi ba. Ya yi zina? Eh, ya yi. Ya yi sata? Eh, ya yi. Duk akwai su a ciki. Amma Allah saboda albarkar tauhidi kadai ya sa Allah ya ce, "Ka je aljanna, na yafe maka." Jama'a, don Allah za mu yi wasa da tauhidi? Akwai ni'imar da ta wuce mana wannan? Don haka rayuwar mu tauhidi ne, mutuwar mu tauhidi ne, tashin mu a gaban Allah ma tauhidi ne kadai, ceton mu kuma shine gatan mu. Allah Ubangiji ka tsare mana tauhidin mu. Allah ka raba mu da shirka ta hanyar da muka sani da hanyar da ba mu sani ba. Allah madaukakin sarki ya ce mu faɗi wannan ne saboda shine mafi girman ni'iman Allah a kanmu. Shi yasa muke faɗa a fili, mun gode wa Allah da ni'imar tauhidi, kuma muna kiran kowa ya shigo ya ji wannan ni'imar. Ba za ka gane daɗinta ba sai idan da kai mushriki ne sai ka dawo ahlus sunna. Allah ko ya ce, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." In Allah ya maka ni'ima ka faɗa, shi yasa muke faɗa. Kuma Allah ne ya ce, "Qul innani," ka faɗa, "hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin." Annabi Ibrahim baya shirka, don haka ni Allah ya ce ka faɗa cewa ni Allah ya shiryar da ni. In dai baka shirka, to Allah ya shiryar da kai. Kuma Allah ya ce mu kira mutane zuwa ga wannan, shine da'awa ta tauhidi da babu shirka. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ka raba mu da shirka. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmi, an saurari.